ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sahihul Bukhari, wanda idan ba manta ba muna nan akan Kitabul Hudud, wato littafin da ke magana akan dokoki wanda addinin musulunci ya tsara ya shar'anta game da dokoki da ake sawa game da laifuka kaza. Idan mutum ya aikata laifi kaza, ga sakamakon da za a mishi, sakamakon sa shine kaza. Idan mutane sun yi kaza, sakamakon su. Duk wani laifi da za a aikata, to ga sakamakon laifin, ga hukuncinsa, ga matsayin laifin. To idan ba manta ba, mun karanta dogon hadisi satin da ya gabata, a wanda mun karanta shi a baya, kuma mun karanta shi cikin Sahihu Muslim idan ba manta ba, wanda muka ce a muɗabakar hadisin da babu tana da ɗan nisa kafin ka same ta, wanda hadisin kamar ka ce a sa shi a cikin kitab ko kitabul jihad ko kitabul imara ko kitaban da aka yi a baya, shi ya fi zama daidai kamar in ka kalli wannan, domin hadisi ne dogo wanda yake magana akan halifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, kai Sayyidina Umar ya tashi dogo hukuma. To yau da iko Allah zan dora akan abin da ya shafi hudud, waɗannan dokoki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya aikata kaza hukuncinsa kaza, wanda ya aikata kaza hukuncinsa kaza, ko kuma a'a, ayoyi ne na Alƙur'ani suka yi bayani game da wannan abu, wanda ya aikata kaza hukuncinsa kaza. To yau satin da ya gabata mun karanta, ba manta ba, abin da ya shafi a wanda ya yi aure, ma'auraci magidanci, wanda yake da aure magidanci ya yi zina, bai hukuncinsa, wani hukunci shari'a ta tanadar mashi, mai da mai aka ce za a yanke mashi, mai hukuncinsa, wani abu ne hukuncinsa. To a yau kuma insha Allah ya kuli mu'allif rahimahullah subhanahu wata'ala babun. Al-imam al-Bukhari ya ce wani babi, al-bikirani yujladani, a ƴan mata guda biyu ko samari guda biyu za a yi musu bulala, wa yunfayani, za kuma a kore su, a bakuntar da su, a kai su gidan kaso idan sun yi wato ainihin zina. To abin da ke kansu shine bulala, za a yi musu bulala, za kuma a kai su gidan kaso. An gane? A ya karanta faɗin Allah madaukakin sarki, azzaniyatu wazzani, mazinaci mazinaciya mace. Duk laifi aka fara gabatar da namiji shi yake yi, amma zina sai aka fara kawo mace. Duk laifin duniya a akan fara kawo namiji. As-sariqu was-sariqatu, kaga namiji aka fara kawowa. Mafi yawa laifi haka ko ayyuka ne za a faɗa na alkhairi, sai a fara kawo maza sannan a kawo mata, amma ɓangaren zina sai aka fara kawo mata, saboda su ne fitinar da a kusan abin da yake faruwa a zina, mata su suke da kaso mai ƙarfi wajen aiwatar da zina ɗin. To sai Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldati, ku yi wa kowanne daga cikin su bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun, kada tausayi ya kama ku a lokacin da ake fitar musu da haji, fi dinillahi, a cikin hukuncin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan har kun imani da Allah da yinin ƙarshe. Wala yashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin, a samu wasu jama'a cikin mu'minai su halarci wannan horo da za a yi musu. A to babu laifi idan za a yi hukunci a sami ƴan kallo su je gurin. An gane da kyau? Azzani la yankihu illa zaniyatan, ai mazinaci namiji ba bai auren sa ba mazinaciya ba, aw mushrikatan ko kuma mushrika, saboda munin abu. Wazaniyatu, mazinaciya mace, la yankihuha, ba mai aurenta, illa zani, sai mazinaci, aw mushrikin, aw mushrikun, ko kuma mushriki. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, wannan an haramta mu'minai su. Qala Ibn Uyayna, Rafa'atun fi iqamatil haddi, kada tausayi ya kama ko dan tsaye da waddi. قال حدثنا مالك ابن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز قال أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن زيد بن خالد الجهني قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يأمر في من زنى. من زنى صلى الله عليه وسلم يا جماعة yana ba da umarni wanda ya zina wala yuhsan, amma bai katangu ba, ma'ana ba mai gida ba ne ba, ma'auraci ba ne ba. Jadda mi'ati, za a yi mishi bulala 100, wata gari ba amin, za a kai shi gidan kaso shekara guda. قال ابن شهاب وأخبرني عروة بن زبير أن عمر بن الخطاب غرب ثم لم تزل تلك السنة. Labari ya zo min a Sayyidina Umar wannan matashi ya zina, sai Sayyidina Umar ya sa aka je aka yi mishi, aka bakuntar da shi, a kai shi gidan kaso kenan. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في من زنا، ما yake hukunci wanda ya zina wala yuhsan, bai katangu ba, ma'ana bai taba aure ba sai ya zina. Bi nafai amin, aje a kare shi gidan bursin shekara guda, wa bi iqamatil hajji alai, sai a tsaye da haji a kansa. Babu nafai ahlil ma'asi wal mukannafina, babu da ya zo na za a tsare, ai za a kore masu sako. Idan aka samu mutane masu fasadi, masu riya barna, masu sako, za a kore su daga gari kenan, a kore su daga unguwa, a kore su daga gari, a kore su daga wani guri, dan za su zama fitina kenan. Wal mukannasina, da kuma yan daudu masu ɗabi'un mata ta fuskar magana ko ta fuskar tafiya ko ta fuskar motsinsu. Amma wanda al'adarsa ce maganar, haka Allah ya ɗabi'ance shi, kuma ba ganganta ta yi ba, wannan ba shi da laifi. Amma wanda yake ganganta maganar ya kwaikwaye su, to wannan shine laifi a kansa. قال حدثنا مسلم ابن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لعن النبي صلى الله عليه وسلم المكلفين. من الله صلى الله عليه وسلم ya tsine wa ɗan daudu, wanda yake yin daudu tsinanne ne, wanda yake kwaikwayon mata ta fuskar maganar su ko kwarkwasa, wannan an tsine mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tsine mishi albarka. Kai namiji ne, kar kwaikwayi mace ta fuskar magana, ta fuskar tafiya, ta fuskar mata daban suke aiko, maza da mutu, kan kwaikwaye su, kwaikwaye su zai janyo laifi kenan. Minar rijali, daga mazaji, wal mutarajjilati minan nisa'i, da mata yadda suke kwaikwayon mazaji. Wa qala, ma'aiki ce akhrijuhum min buyutikum, irin waɗannan mutanen ku fitar da su daga gidajen ku saboda annoba ne su. Wa akhraja fulana wa akhraja Umar fulana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa fitar da wani a kai shi wannan mukar da hadisi sako a kai shi uba kaza, sati sati zai zo ya sa abinci da sauransu. Haka sai na Umar ya kore shi. Babu man amara ghayra al-imami bi iqamati al-hadd ga'iban anhu. Wai wannan hadisin mun karanta shi, mun karance shi, za mu ƙara karanta shi, za mu ƙara karanta shi insha Allah. Wannan hadisin a nan littafin Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya fitar da shi guri 34. Wai Imam Bukhari sai ya ce babu man amara ghayra al-imam, wai babu da ya zo na wanda ya umarci wanda ba shugaba ba ne shi, ba kai ba sarki ba ne, kai ba gwamna ba ne, kai ba alƙali ba ne ba, sai aka umarce shi bi iqamatil haddi ghaiban anhu, ya tsayar da haddi a lokacin da shugaban baya. Wato kamar shi alƙali ya ce kai ku je ku yi wani hukunci, amma alƙalin baya nan, amma shi ba da umarni. An gane da kyau? Gwamna ya ba da umarni ai kaza, shi ya ba da umarni amma baya gudu. قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن عبيد الله بن ابي هريره رضي الله عنه وزيد بن خالد ان رجلا من الاعراب جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يزو وجه من الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس، وهو الحال حالة كونه جالسا ما يجلس سينا زوني. فقال يا رسول الله، سيتي يا مائكن الله، اقضي كتاب الله، kai mana hukunci da littafin Allah. Manzo Allah sai yana hukunci ne da me? Yana hukunci ne da littafin Allah, ba abin da yake in ba to ai da littafin aka soka mashi shi ke hukunci. Fa qama kasmuhu, sai abokin husuma sai ya tashi. Fa qala sadaqa, ya ce eh yayi gaskiya. Iqdi lahu ya rasulullah bi kitabillah, ina ya jama'a ita Allah mai hukunci da littafin Allah. Abin da ya faru, inna ibni kana asifan ala hada dana, yaron gidan wannan yana aiki a gidansa. Fazana bi imra'atihi, sai zina da matarsa. Wa akbaruni, wasu mutane da ba su da ilimi da gigi suka je suka ba da fatawa ta kuskure cewa anna alabni arrajma, wai dana za a jefe shi. Fafta daitu bi mi'atin min al-ganami wa walidati, ni kuma na ga ina son dana, sai na fanshe shi da dabbobi 100 da kuma wata kuyanga.
Sun masu ahlal ilmi, kaji ko? Sai kuma nazo daga baya na samu masu ilimi wancan ashe yanci na ne. Sai na tambaye su, ba za a mun annama alab ne jaldu mi'ati, sai suka ce a'a, kuskure ne, abin da ke kan ɗaya ɗana za a mai bulala 100, wata garibu amin, za a bakuntar da shi shekara guda. Faƙala, sai ma yake ce, wallazi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, na rantse da wanda raina ke hannunsa zan maku hukunci da littafin Allah. Amma ganamu wal walidatu faraddun alayka, wannan dabbobi da wannan baiwa za a maima da kayanka. Wa alabnika jaldu mi'atin, ɗanka kuma za a mai bulala 100, wata garibu amin, za a bakuntar da shekara guda. Wa amma anta ya Unaisu, kai Unaisu, tasgiri ne na an fawqu alamar ati hada, kai sammako da safi ku je wajen fatuwa ne, farjumuha, ku jefe ta. Fagada Unaisu fara jama'a. Kun gane ko? Aiki na wai shugaba ya ba da umarni an yi abu baya. Babu qawlihi ta'ala, faɗin Allah, wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-musanati, wai wanda bai samu dama ba, abin da ake so ka samu ka aure mace ya wanda take katangaggiya, to wanda bai samu dama ba an yanki hal muhsanati mu'minati, ya auri mu'mina katangaggiya, to in ba wannan damar sai ya je fa mimma malakat aymanukum, ya samu wato ababen da dama muku suka mallaka, su ne bayi, min fatayatikum mu'minati, na daga ƴan matayenku mu'minai, su za a aura. Wallahu a'lam bi imanikum, Allah shine mafi sani da imaninku. Ba'dukum min ba'd, shashin ku akan shashi. Fanki hunna, ku aure su, suwa su bayi din, bi izni ahlihinna, bi iznin iyalinsu, wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su sadakunan su, sadakin su da kyautatawa. In za ku aure su, ku aure su halin kasancewar su musanatin, katangaggu, ghaira musafihatin, ba waɗanda suke yin a zina ba, ba masu yin albasha ba, ba masu fasadi ba, wala mutakidati akdani, ba masu rukar wato samari ba. Fa idza usinna, a abokanai, ba masu rukar abokanai wanda za su daduro ba. Fa idza usinna, in suka tanku, fa in ataina bi fashati, in suka zo da wata alfasha, fa alaihinna nisfu ma ala musanat, to abin da ke kansu za a ba su nisfu, rabin bulala, ma ala musanat, akan abin da ke kan ita ya katangaggiya bulala 80 misali, bulala 100 za a yi mata, to baiwa wasu za a yi mata. Zalika liman kashiyar alata minkum, wannan yana ya faru ne ga wanda ke jin tsoron talauci ko jin tsoron zina a cikin ku ko tsanani. Wa an tasbiru, ku ya haƙuri ku samu kuɗi ku auri masu dama din, khairul lakum, shi fa alkhairi gare ku. Shi ba ba ne da za mace mai kyau ka ce za ka aure ta. Wallahu ghafurur rahim, Allah bai gafara ne mai jin kai. Ghaira musafihatin zawani, ba masu zina ba, shine albasha kamar yadda fasara. Wala mutakidati akdani bi ma'ana akillahu sunimi, abokanai da daro kenan. Babu idza zanatil abatu, wai babu da ya zo idan baiwa ta yi zina mai hukuncin ta. Qala haddathana Abdullah bin Yusuf qala akhbarna Malik an Ibn Shihab an Ubaydullah bin Abdullah bin Utba an Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila anil amati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi game da baiwa, idza zanat, in ta zina, walam tusad, bata kankangu ba. Qala, sai ce, idza zanat fajliduha, in ta zina ku mata bulala. Thumma in zanat fajliduha, ta kare ai mata bulala. Thumma in zanat fajliduha, idan ta kare ai mata bulala. Thumma bihuha, kai ta kare ki kusa da ita mana. Walau bi zafirin, ko da ruwa da mata suke daura gashi za a baka. Karewa ne ke da rashin daraja ko igiyar da mata ke ɗora gashi da ita, ko ita za a baka to ka bayar akan ka zauna da mazinaciya, baiwa ke da mama wannan ya ba. Qala Ibn Shihab la adari ba'da salisati aw rabi'a, ba'da salisati. Babu la yusarrabu ala al-amati, babu da ya zo na ba a zargin la yusarrabu ala al-amati, ba a zargin baiwa idza zanat, idan ta yi zina, walam tunfa, kuma ba a kore ta. Amma wannan babu la yusarrafu ala al-amati idza zanat yana da jawabi kuma babu? An ce babun babi la yusarrafu ala al-amati, ba a zargin baiwa idza zanat, idan ta yi zina, wala tunfa, ko kuma a kore ta daga gida, ba a yi wannan.
To akwai jawabi ko babu? Akwai jawabi. Idan an mata bulala, ma'ana duk wanda sai zina kai mata bulala, to ai babu wani zargi kuma. To wannan kan ba ma baiwa ba, duk wanda ya laifi aka mai hukunci, to shikenan babu komai a kansa. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه عن ابي هريره رضي الله عنه انه سمعه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذا زنت الامه، idan baiwa ta yi zina, fata bayyana zinaha, zinata ta bayyana, falyajlidha, mai ita ya mata bulala, wala yusarrif, kada kuma ya zarge ta, kada ya aibata ta. Thumma in zanat, sannan idan ta zo ta ƙara zina, falyajlidha, ya mata bulala, wala yusarrif, a kada ya zarge ta, kada ya aibata ta. Thumma in zanat salisa falyabiha walau bi hablin min sha'ri, in ta ƙara zina ya sai da ita ko da abin za a bayar wanda ake daura igiyar da ake daura gashin kai, riba na mata. Tabahu Isma'il bin Umayya an Sa'id an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ahkami ahli dhimmati, wai babun da ya zo na kafiran amana ana zaune da su, to idan suka yi laifi me hukunci su, wa ihsanihim, da kuma hukuncin katangako cikin su in sun yi zina, idza zanau, in sun yi zina, wa rufi'u ila al-imami, to kaji ai sai in an kai kara zuwa ga shugaba, zuwa alƙali, in ba ka ba ruwan ka da su. A to ai ba su kuma ko musulmi in ba a kai kara ba, kana da hukuncin da zaka yi alƙali ne? Ai kai ba alƙali ba ne ba, alƙali shi ke da damar da zai yi hukunci ke. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني سألت عبد الله بن أبي أوفى عن الرجل لا تنبي ولا حديث من كرنت shi wancan sati, la tambayi Abdullah bin Abi Awfa kamar da jifa. Fa qala rajama annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai ya jifa. Fa qultu aqabla an-nuri am ba'dahu, abu suratul nur ko bayan ta? Qala la adri. Tabahu Ali bin Mushir wa Khalid bin Abdullah wal Muharibi wa Ubay wa Abidah bin Humayd an Shaybani, wa qala ba'dhum al-ma'idatu wal awwal al-asah. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أنه قال إن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يهودا suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakaru lahu, suka gaya mashi, anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya, akwai wani mutum daga cikin su da wata baiwa Allah cikin su sun yi zina. Fa qala lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma tajiduna fi tawrati fi sha'anin rajuli? Sai ba ke ce, to ai abu ne mai sauƙi, me kuka samu a cikin attaura game da sha'anin jifa? Fa qalu nafdahu, suka ce ai mu abin da muke littafin mu za a kunyatar da su, a ɗaura mutum ana mai kasa ta ko mai kai ana zagaye gari da shi ke. Ala Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam ya ce kadabtu, a a ƙarya suka yi baki Allah, inna fiha rajama, ai a ciki akwai ayat jifewa. Fa atau bi tawrati, akwai ayat jifewa. Fa amara bihi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ba yake ba da wani aka jefe su. Fara'aytu rajula yahni ala imra'ati yaqiha min yaqiha hijab, sai daga ɗayan namijin yana kare mata, yana kare ta, yana kare ta daga zafin duwatsu. Babu idza rahum ra'atahu. Bari ku ji. Wai wannan hadisi shine muka karanta, wanda nace da Imam Bukhari ya kawo su 34 a nan littafin. Wai mutum idan yayi zina da matarsa, au idza rama, idan babu idza rama ra'atahu, idan mutum ya jefi matarsa, a wai mar'ata gairihi, ko kuma ya jefi matan waninsa, wato ko matar ka jefa ko ka jefi matan wani, bizina da zina, inda hakimi wal nasi, a wajen alƙali kuma a gaban mutane, me ke hukunci? Hal alal hakimi, shin wai wajibi ne ga alƙali an yaba asa ilaiha, ya aika wannan mata, fa yas'alaha amma rubiyat bihi, a tambaye ta abin da aka jefe ta da shi, ko kawai tunda an faɗa ta yi kawai za a yi mata hukunci? An gane da kyau? قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن مسعود عن ابي هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد انهما اخبراه ان رجلين واسمتاني guda biyu iktasama ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka yi husuma zuwa jama'a sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ahaduhuma, sai ɗayan su ya ce: in kidi bainana bi kitabillahi, ma idan Allah kai mana hukunci da littafin Allah, kuma yake da me zai hukunci ba da Qur'ani ba da ba. Qala wa qala al-akhar, sai dai ya ce wa huwa afqahu, ma shi ya fi shi ilimi, ya fi shi hankali, ya fi shi iya magana. Ajal ya Rasulullah, faqdi bainana bi kitabillahi. Eh, na yadda ma idan Allah, na yadda, ai mana hukunci da littafin Allah.
Fa akbaruka, amma ina neman alfarma, fa azalli an atakallama, maki ai min izini in yi magana mana, a bani dama in yi magana. Kala takallam, sai maki ya ce to yi magana. Ai abu ne mai sauƙi kuma can. Ai abu ne mai sauƙi, yi magana ka. Qala inna ibni kana asifan ala hada, ya ce dana yana aikin malaku a gidan wannan. Qala malik wal asibu al ajir fa zana bi imra'ati, sai zina da matarsa. Fa akbaruni anna ala ibni ar-rajma, sai na samu yan awon igiya cikin masu wa'azin tumi, sai suka ce wai dana jefe shi zai, ni kuma ina son dana. Fa da minhu bi mi'ati shatin, sai na fashi dana da awakai 100, wa bi jariyatin li, da wata baiwata. Summa inni sa'altu ahlal ilmi, sai kuma na tambayi ma abuta ilmi. Fa akbaruni anna ma alabni jalbi mi'atin wa tagribu am, sai aka ce a'a, dana fa abin da ke kansa shine za a yi mishi bulala 100, za a bakuntar da shi gidan kaso. Wa inna marrajmu ala mar'ati, yo ai jifa yana kan mata wannan mutum ba kan dana ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: amma wallahi, amma wallazi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, na rantsi da wanda raina ke hannunsa zan maku hukunci da littafin Allah. Amma muka game da dabbobinka, wa jariyatuka, da bai wanda ka bayar, faradun alayka, za da ma da kayanka, wannan hukunci bai daidai ba. Wa jalada ibnahu mi'ata wa gharrabahu am, aka ba yaro aka mai shi bulala 100 tunda bai taba wuri ba, aka kuma ba kuntar da shekara guda. Wa amara Unaisan, sai aka umarci Unaisan Aslami an ya atiya mar'atan akar, fa in itarafat farjumha, fa atarafat farjamaha. Kaje in tayi ikrari a jibita, sai ta ikrari sai aka jibita. Babu man addaba ahlahu. Bari ku ji wani abu. Imam Bukhari abin da baka tsammani, wai wasu hadisai ne duk kun san su, amma ba taɓa tunanin su ta wannan fuskar ba. Wai sai ya ce babu man addaba ahlahu, wai babu da yake magana wanda ya ladabtar da matarsa, matarka ce, ɗanka ne, ƙananka ne, iyalanka ne, aw ghayrahu, ko kuma wanda ba matarka ba, ba ɗanka ba, ba ƙananka ba, kawai ka ladabtar da shi. Duk wannan sultani wai ba tare da ka kai shugaba ba, wai wannan hukunci ba sai na kai wajen kotu, ni kaɗai zai iya hukunci. Wa qala Abu Sa'id annabi sallallahu alaihi wasallam: idza salla fa arada ahadun an yamurra bayna yadayhi falyadfa'ahu, fa in aba falyuqatilu. Wai ai da ya wuce ta gabanka ka hana shi, da yaki ba ka hana shi ba, ka kai mai wannan toshiya da kai mai aika kai hukunci, ka da da shi shugaba kai ko ƙarasa kai. Ka taɓa ganin wani ya ci karo wani ya kai shi a ci bai faru ya kai shi kotu ya ce a sallah nake tsaye, wai wannan ba sai ka kai za ka ɗau hukuncin da kanka ka ladabtar da shi. An gane wannan hadisin sun nawa karanta shi, amma kai taɓa tunanin a zo akan babin da ke magana akan za ka iya ladabtar da waninka idan ya ba daidai ba, ko matarka ko ɗanka ko ƙananka ko kuma ba su ba. وقال وفعله أبو سعيد. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت جاء أبو بكر. وانا حديث شبا كل سيء سيدنا أبو بكر يازو ورسول الله صلى الله عليه وسلم واضع رأسه على فكه، mai kisa da ya tura kansa mai albarka akan cinyarta. Fa qala habasat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kin tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wan nasa, kin tsare mutane, walai su ala ma'in, kuma gurin da suke ba gurin ruwa ba ne ba, ba gurin ruwa ba ne, kin zo kin tsare su. Fa atabani, sai ki aibata ni. Waje ala yadda umu yadi, sai sun yi na sukata da hannunsa fi kasirati, a makwibiyata. Wala yamna'uni min at-taharruki, ba abin da ya hana motsa, illa makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai matsayin kan manzon Allah yana jikina. Fa anzala ayatul tayammum, sai Allah ya saka da ayatul tayammum. Yanzu wannan hadisin sun nawa karanta shi, amma ba kawai aka ba. Ai sai na wakil ya je ya samu na Aisha yana zunguranta zunguranta, ai ladabta da ita ba ta da ya kai ta kara ba kuma. Ma'ana ashe akwai hukuncin da ba kotu za ka yi wannan, sai ka yi hukunci a kan kuma na isa ke. In ba haka ba, abin da kai san za ka je ka yi, abin da ka san ka isa sai ka yi hukunci. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال اخبرني عمرو ان عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن ابي عن عائشه رضي الله عنها قالت اقبل ابو بكر، سيدنا ابو بكر يا فسكنتو، فلا كذني، sai zungure ni, lakazatan shadidatan, zungure mai tsanani. Wa qala habasat an-nas fi qiladati, tsare mutane saboda abun ya fa bil maut li makan Rasulullah, wallahi kamar mutu kawai ba dan dai manzon Allah sai na jikina ba, ba fa abin da zai hana motsa in ba mutuwa ba. Ma'ana mutuwa ce kawai za ta hana motsa, saboda yadda manzon Allah sai kansa yana jikina, to ban so motsa jikinsa ya farka daga bacin ne. Wa qad auja'ani, amma ya ji min ciwo.
Nahawa la kaza wa la kaza wahid bima nushkai. Babu marra'a ma'amra'atihi rajulan faqatalahu. Wai babu da ya zo na wanda ya kama matarsa da wani suna albasha, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. To wai kuma sai wani hukunci a kansa. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو أوانا قال حدثنا عبد الملك عن ورادي كاتب المغيرة عن المغيرة قال قال سعد بن عبادة، سعد يتي لو رأيت رجل ba a san wannan. In za ka yi tambaya, ka yi tambaya mai kyau. Kar ka yi abin da in aka jarabce ka ba za ka iya ba. Kar ka faɗi wannan, kan kishi ɗabe. To irin wannan shi yasa na gaya muku, mutum ya yi jaye-jaye ba shi da amfani. Imanin mace addu'a za mu yi ayi maka kasi zina, a ya aka ita ya lokacin ita. Kai masu addu'a tun kafin su zo duniya, in sun zo duniya kai masu addu'a. In sun zo duniya kai masu addu'a. An gane? Amma to kai kayi kenan, shi yasa kake jin tsoro. In ba ka ba kai wani wani wata addu'a za ta ba a gaban yara ta me ya jinyo ma wani musulmi na ruwanka ita. Me ya ka kai kike jawo kanka, me jinyo ba ban san ta ba, ba abin da ya nan ne ta bana fata ta same ni. Akan magana. Amma ka daina jinyo kanka abin da in ya same ka ba za ka ji daɗi ba, dan me bai same ka ba, dan me za ka jinyo shi? A ina ka taɓa ganin an ce ba wanda ya zo na addu'a kan yara su yi shiru bai shafe ka ba. Mana addu'a da zai kada yaran da so da yara yadda suka lalace, yaran ka Allah ya tsare su kasu sata, a bai jinyo ka, me ya haɗa ita, me ya haɗa da sata, in ba fara ba ne kai mai jinyo. So ba ka da wa'annan, kai din gyara kanka, gyara zuciyarka ma gani. An gane ne kyau? To kakka janyo kanka irin abubuwan da duk waɗannan da in sun ba kuma kai din ba za ka daure ba. To sai ya ce laura aiku rajulan ma'amra'ati, da zan ga wani mutum tare da matata in ji shi. Da darabtu bi sayfi, da sai na sa takobi na sare shi. Gaira musfahin, ba gurin faɗin ba, gurin kaifin zan sa daɗe shi. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labari kai baki. Fa qala atajabuna min ghairati sa'id, la ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni. Aw mamaki kishin sa'ad kuke? Ya ce da zai samu mutum da matarsa da zai yi kaza, to ai na musa da kishi kuma ni kuma Allah ya fi ni kishi. Babu ma jara fit ta'aribi, babu da ya zo na jirwaye da kamar wanka. Abinda ake cewa at-ta'rif, kamar yadda masana suka ce, shine kai wata magana da take ɗaukar ma'ana biyu, tana ɗaukar zahiri, tana ɗaukar baɗini, amma kuma kai baɗini kake nufi. An gane? Shine ta'rifi. Maganar da take iya ɗaukar abu guda biyu, zahiri da baɗini, amma kai baɗini kake nufi. Jirwaye da kuma wanka, kai wani abu ne amma baka tabbata ba, amma kuma kana zargi. To shi. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءه أعرابي، wani bako ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya maki Allah, inna imra'ati waladat gulaman aswada. Kaga ni balarabi fari, mata ta ma balarabi ya fara, wala haka kuma sun ma mata ta ta yi bakin da kuma yake tunani. Kana ji kana zargin ta kenan ko? Fa qala hal laka min ibilin, ma yake ala kana da raƙuma ko? Qala na'am, ya ce eh. Qala ma alwanuha, me launin su ala? Qala humur, ya ce ai jajaye. Qala hal fiha min awraq, a cikin su akwai mai dabbar dabbar ishin baki? Qala na'am, ya ce eh. Qala fa anna kana zalika, ya ce to ishin bakin ta ina ya samu wannan ishin bakin, ta ina ya samu haka? A ina aka samu wannan ishin, ta ina ya same shi? Qala urahu iraqun nada'ahu, ya ce ina ganin abu ne heredity, heredity kenan, kamar kamanceceniya ce ta ɗebe shi, gado ne. Qala sai ce fa la'alla laka hada naza'ahu irqun, shi ma ta iya wannan gadon ne, jijiya ce ta gado yayi, shine akwai heredity kenan, shi ya sai gada. Ba ya kore ba, wanda yake so ya jefi matarsa da wani abu sai aka zo aka kore. Babun kam at-ta'ziru wal adab, wai babun da ya zo na idan mutane suka yi laifi za a ce wanda ya laifi kaza hukuncinsa kaza, ko bulala kaza ko kaza. To wanda ya aikata laifi, da ya aikata laifi shi kuma ba a faɗi nawa ba, ma'ana wasu laifuka ne da ko a kotu ba su da adadin bulala, to me ke hukuncin su? To shine sai a ce at-ta'ziri. At-ta'ziri shine ai wata bulala ta horo. To ita bulala horo nawa ce za a yi? To shine ma'ana bulala da ta horo ce, ita ba wani hukunci ba wani hukunci nassi da ya zo a kai. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يزيد بن ابي حبيب عن بخير بن عبد الله عن سليمان بن يسار عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن ابي برده رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما yana cewa la yujladu fawqa ashri jaladatin, kada ɗayan ku je bulala sama da bulala 10. To da malaman islamiyya da 'yan sanda da sai wa kuma malaman boko, kada a yi mutum bulala ta bulala 10. Dan laifin da yaro yayi kada a zane shi bulala 10. An gane? Shi yasa da aka ce a boko an hana bulala, ba wai dama can musulunci ya hana. Duk yaron da ya laifi kada a mai bulala ta wuce 10. Haka manzo Allah sai ya faɗa. In ka ga an yi bulala ta fi 10 to akan haddi, to haddi kuma kai ba ka za ka kai malamin makaranta kai za ka me haka ta haddi alƙali ne. An fahimta? To da haka duk laifin da yaro yi ba a yi mai bulala ta 10, sai dai a mishi bi, sai dai a yi mishi ƙasan 10, nisan ta kai 10. Hada su mana a su ba sa bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa bi haddi min hududillah, sai a haddi a cikin dokokin Allah. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا مسلم بن ابي مريم قال حدثني عبد الرحمن بن جابر عمن سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال لا عقوبة فوق عشر ضربات، با أي تعزير horo hukuma ba a yi ta bulala 10 illa bi haddi min hududillah, sai da a cikin haddi cikin dokokin Allah. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن ابي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو أن بخيرا حدثه قال بينما أنا جالس عند سليمان بن يسار، وترانا منا زولودن سليمان بن يسار، إذ جاء عبد الرحمن بن جابر، سيغا عبد الرحمن بن جابر يازو، فحدث سليمان بن يسار، سيزنت سليمان بن يسار، ثم أقبل علينا سليمان بن يسار سيفسكرته شيرين، فقال حدثني عبد الرحمن بن جابر، سيتي عبد الرحمن بن جابر يزنت أن أباه حدثه أنه سمع أباه بردة الأنصاري قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، يا جماعة الله سيرا da wancan Allah subhanahu wa ta'ala gare shi na cewa la tajlidu fawqa asharati aswaqin, kada ku je ku bulala sama da bulala 10, illa fi haddi min hududillah, sai dai idan haddi ne cikin dokokin Allah, to nan kuma kaga dama kai. قال حدثنا سليمان بن بخير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال حدثنا أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. Kaga wannan hadisin kai ka taba kawo shi akan nan? To ba bari ka ga menene meye mudabaka, meye horo a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi misali sadar da azumi, wannan duk an yi bayanin su ko. Fa qala hu rijalu min almuslimina, sai wasu mutane cikin musulmai suka ce fa innaka ya rasulullahi tuwasil ma yana ai kana. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyukum mithli, to a cikin waye kuma kamata waye babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inni abitu yud'imuni rabbi wa yasqini wa yasqini, ina kwana Allah ya ce da ni ya shayar da ni. Falamma abau an yantahu an misali, da suka ƙi hannuwa sai sun yi misali, su suna ganin ai neman kurbi ne zuwa ga Allah, neman kusanci ne. Wasala bihim yawman, sai wata rana ma yake ji to ai yau sai ya misali da su ɗaya, kuma yawman sai aka zo na kwana biyu, summa ra'awul hilal, sai aka jinjirin wata. Fa qala law ta'akkara lazitukum, ya ce wallahi da ba ga wata bai sai na kara muku ya zama kwana uku. Kalmunakil bihim hina abu, kamar yana masu horo ne lokacin da suka yi wai wannan horon da ya masa ai ta'adibi, to ta'adibi ai bai kai 10. An gane? Tabahu Shu'aib wa Yahya bin Sa'id wa Yunus an az-Zuhri wa qala Abdurrahman bin Khalid an ibn Shihab an Sa'id an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala hadathani Ayyash bin al-Walid qala hadathana Abd al-A'la qala hadathana Ma'mar an az-Zuhri an Salim bin Abdullah bin Umar annahum kanu yuqrabuna ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ishtaraw ta'aman jizafan. Wai sun kasance, wannan shi ma makaranta cikin kitabul biyu, sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya sai abinci jizafan tari guda, ka je ka sai kaya tari guda ba auna ba, ya halatta zaka iya saya. To amma kai me aka hana ka shine in ka sai kaya tari guda an hana an yabi uhu bi makanihi, ka sayar da shi a gurin da ka saya a tayi ya awuhu ila rihali, sai sun ɗauke sun kai shi gida. Shi ne ai kayi wahala ke ko ka matsar da shi kayi wahala sai ka je ka sayar. Wai idan sun ki za a yi masu bulala, wai bulala da ake aiwa rubutu kuma ba ta wuce 10. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت man takama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki duk abin da yake mai saboda ƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaukan mataki ba, bai taɓa ramawa ba, ya ɗaukan mataki ba, ya ɗaukan doka ba, ya ramawa. Fi shay'in, a kowanne abu aka mishi, yu'ta ilaihi, da aka zo mai da shi, hatta yunta haka min hurmatillahi fayantaqima lillah, sai idan an keta alfarma Allah, to a nan kam ba zai ɗan kafa ba. Idan an keta alfarma Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ramuwa akai. An gane? Eh.
Wannan hadisin na baya da ya ce ba idan ka sai kaya tari guda sai kai masa wahala ka matsar da shi.
Eh mana.
Malam, kamar masu irin sayan dabbobi su bari a tiken su sai da shi a garin ba su samu riba shi.
Da ai da irinsu suna da yawa. Ba dabbobi kaɗai ba, akwai waɗanda suna da yawa irin wannan. A gani? Duk mun yi bayani. Wannan ka sai abu a gurinsa sai ka matsar da shi. A cikin ciniki akwai abu guda biyu. Ana buƙatar wahala. A gane? Akwai abin da zaka same shi da riba cikin sauƙi, ba haram ba ne a ciniki. Akwai abin da zai zo maka kuma sai ka sha wahalarsa. An gane? Akwai maganganu da malamai suke da yawa. Idan akwai inda za a matsar da ita, sai a matsar da ita da gurin. An gane? Idan kuma babu, sai ka wahalta mata da wani abu da ka san za ka yi wahaltawa. Sannan sai ka sai. Amma a can game da tarin kaya, shi akwai ƙarin bayani. Idan tarin kaya ne da aka ce in ka sai shi zafan, a wani hadisin ƙarasa shi ne sai kun auna, ko ku sai da shi aka sai kun auna. Wasu malamai suka ce kun auna don ku san adadin sa, wasu kuma suka ce a don wahalar da za a yi wannan shi ma auna. Babu man azhara al-fahishata wal lidaka wat tuhmata bi ghairi bayyinati. Babu man azhara al-fahisha, wanda ya bayyana alfasha, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Wal lidaka, ko ya je wani da sharri, shine Allah ɗauko jifan wani mutum da sharri, shine Allah ɗauko. Wa tuhumata bi ghairi bayyinati, ko kana zargin mutum amma baka da hujja, kai dai kana tuhumarsa amma baka da dalili. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال الزهري عن سعد بن سعد قال شهدت المتلائنين. Na halarci waɗanda suka yi tsinene ma'aurata ne suka yi tsinene niya, to na halarci su, na je gurin su. Wa ana ibn kamsa asharata sana, ina ɗan shekara 15, na ya balaga kenan ko. Farraqa bainahuma, manzo Allah sallallahu alaihi ya raba tsakanin su. Fa qala zawjuha, sai mijinta ya ce kadabtu alaiha in amsaktuha, in ci gaba da zama da ita, ai dai mata ƙarya ma in na ci gaba da zama da ita. Fa hafizu zalika min zuhri, wannan kam na hada ce wannan magana daga Zuhri. Har ma ya ce in ja'at bihi kaza wa kaza, idan macen ta yi faɗan ta zo da shi mai kaza kaza mai siffa kaza, fa huwa tunata ne, ma'ana dan shigi ne. Wa in ja'at bihi kaza wa kaza ka annahu huwa haratu fa huwa, idan kuma ya zo da shi yayi kama kaza yayi kama kaza, dawur da shi fuskar sa kaza kaza, to nashi ne. Wannan duk mun karanta su a baya. Fa sami'tu Zuhri yaqulu ja'at bihi lilladhi yukrahu yukraha ko yukrahu, aiko ta zo da shi da wanda ba su abin nufi mijin ya ku gaskiya ke, ma'ana shi na da gaskiya. To amma kar kawo mace ka zargi, kar a aure ku kawo kanku zargi, matsala ne da shi, cuta ce mai zafin da ta shiga kana riƙe ba ta wuta, ƙarshe ma dai in za ta fita ta fita da wani abu. Me amfanin sa? قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو الزناد عن القاسم بن محمد قال ذكر ابن عباس متلائنين. عبد الله بن عباس يا ambaci masu tsinuwa guda biyu. Fa qala Abdullah bin Shaddad, sai Abdullah bin Shaddad ya ce hiya allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu rajiman imra'atan an ghairi bayyinati. Kaga shi ɗalibai suna bin karatu. Sai wani ɗalibin Abdullah dan Mas'ud dan Abbas ya ce akar makalla, ko ita ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan iya jefe mace ba tare da hujja ba da na jefa wannan. Qala la, sai ce a'a, tilka mar'atun a'lanat, ya ce ba ita bace, ita wannan mace ce ai wanda suka yi tsine ne. An gane? An mashi gyara ke. Qala hadathana Abdullah bin Yusuf qala hadathana Laysu qala hadathana Yahya bin Sa'id an Abdurrahman bin Qasim an al-Qasim bin Muhammad an ibn Abbas radiyallahu anhu zikra tala'un, an ambaci tsinene ne, Allah ya kiyaye. Li'ani shine Mutum misali yana da mata a gurinsa, yau ɗin nan al'ada take, yau ma al'ada ta zo, suna ta kwana 5 take misali, ko kwana 6, kuma kwana 7. To yau ta yi al'ada, gobe ta yi al'ada, jibi tana al'ada nan kwana nawa ce? 3. A ƙa'idar ta sauran kwana 2 ko kwana 3 ko ma kwana 4, sai ya tafi Lagos ko tafiya ta taso mai ko wani abu, sai ya tafi wani guri dai. Wannan tafiyar dai bai dawo ba sai bayan wata 6. A lokacin da ya tafi matarsa mai ciki, ai ba ma magana saduwa. To sai ya dawo ya same ta da ɗa. To ita shari'a tana ba wa mace kariya inda ta yi aure. Kafin mace mai aure ka ji an ce ɗan ba nata ba, ba namijin ba ne, ana nufewa. Kariyar da take samu ba ƙarfin aure na ba mata kariya. Ba ku ganewa ne sai in ka shiga babin shari'a za ka gana ka. Kaga har ga Allah inda kai a yadda kake tsammani ne wannan ɗan ba nashi ba ne, ko me za a yi? Ta nemo mai ubansa. To amma a shari'a ba ruwan shari'a ta yi shiru ta bar shi a matsayin ɗansa sai lokacin da ya musa shi. Domin ita mata aure ce, kuma abin da aka sani mijinta ya zama ita kaɗai. To a lokacin da shi mijin ya musa ya ce a'a ba haka ba ne ba, to me ke hukunci? To sai a je shi ya rantse wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba ɗansa ba ne. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, ya ce idan ɗansa ne Allah ya tsine mishi albarka. Shikenan ya kora ɗa daga ɗansa. Sai ita kuma ta zo ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ɗansa ne. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu. Na biyar ta ce idan ba ɗansa ba ne Allah ya fishi da ita. Shikenan sai a raba. To auren na farko dama ya mutu, ba magana ya sake ta. Ai tun daga nan ai magana ta ƙare. Idan duk duniya babu macen aure sai ita, ba zai aure ta ba. Idan duk duniya babu namijin aure sai shi, ba zai aure ta ba. Babu aure tsakaninsu, magana ta ƙare. Ɗan kuma za a danganta shi zuwa ga uwar ne, uwar za a ba ɗan. An gane da kyau? Ba uban ba, shi uba kam ya kore ɗa. Da haka wa za a ba? Za a ba wa a uwa. Shikenan. To babu aure tsakaninsu, ‘ya'yan da suka haifa na bayan wannan ‘ya'yansu. Amma dai wannan da ake magana shi. Idan ko ta ce eh gaskiyar magana ba ɗanka ba ne, akwai rigima. Idan ya shiru duk duniya mai za ta ɗauka? Ɗansa ne. Kuma illar idan ya mutu zai shiga gado. Da haka dai nan idan mace ta zo ta bayyana rufa mata asiri za a yi? Ya ka shi? Ba rufa mata asiri za a yi ba. Ba haka ba ne ba? Ba za a rufa, to za a yi rufa asiri. Illar da zai haifa kuma yana da yawa. Eh? Gado, abubuwa da dama. Da haka ba za a rufa asiri ba. Allah ya kiyaye.
Ita mace ba za ta ce kuma Allah ya albarka
Haka Allah ya faɗa. Fa qala Asim bin Adi fi zalika qawlan thumma asrafa wa atahu. Sai wani mutum ya zo ya ce, a irin wani abu ni in samu matata da kaza, ai kaza kaza kaza. Kawai da uku sai faru. Wa atahu rajulun min qaumihi yashku annahu wajada ma'a ahlihi rajulan. Sai wani mutum cikin iyalin sai ya zo ya ce to shi fa ya samu matarsa da wani. Fa qala Asim, sai Asim ya ce mabtulitu bi hada illa li qawli. Kun gani? Ba abin da yasa aka jarabce ni da wannan face magana ta. Na ci cika baki, ba a san cika baki da albari. Na ci cika baki da zan yi kaza da to gashi abin ya faru yanzu ya hukunci. Fa zahaba bihi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, aka tafi da shi wajen ma'aiki. Fa akbarahu billadhi wajada alaihi mar'atahu, ya ce ya samu matarsa da wani gardi. Wa kana zalika rajulu musfarra, to shi wannan mutumin yalo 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 ne, farfari jajaja. Fa qila lil lahmi, qalilan lahmi, kuma siriri ne mai kadan din nama, sai da shari mai siririn gashi. Wa kana allazi da'a alaihi annahu wajadahu inda ali adama, shi kuma mutumin farkan wanda ake dawo an same shi da matar shi kuma ja ne, ya fi ja zuwa ga ja, kalilan lukutu lukutu haka, kasiran lahmi mai yawan nama. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ke ce Allahumma bayyin, Allah ka bayyana gaskiya. Fa wada'at shabihan bil rajuli alladhi zakara zawjuha annahu wajadahu inda, kawai tana haihuwa ko sai ta haifi ɗaya kama da katu, yayi kama da kwarto. Fala ana nabi sallallahu alaihi wasallam bainahuma, ma yake sa suka tsine ne ya. Fa qala rajulun ibn Abbas fil majlis, sai wani mutum a cikin ɗaliban Ibn Abbas ana karatu, sai ya ce hiya allati qala Nabi sallallahu alaihi wasallam rajamtu adam bi ghairi bayyinati rajamtu hazi. Ala ita ce matar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan ji wani mutum ba tare da hujja ba ko wata mace da wannan ce. Fa qala, sai ya ce la, a'a, tilkal imra'atun kanat tuzhiru fil islam su'an, wannan wata mace ce da take cutar da musulunci, ma mai bata musulunci ce ta. Babu rabil musanati, babu da ya zo mai hukuncin mutum ya je ya riƙa jifa mutum. Wannan na yi bayani ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba daidai ba ne. Mace ko mai take kashi nan ba za ta ne ka je ka zauna a majalisa ka ji yau kanka bulala da in ba sa'a ba sai a lahira zai ma, domin dai kai baka je ka gaya mata ko ba gaya mai cewa na fa taɓa gulma kana ce kai mazinaci ne. Mazinacin nan mun yi bayani, mutum ɗaya ya ga kana yi, na biyu ya kana yi, na uku ya ga kana yi, na uku ya zo ya gan ku tsirara ba kwa yi, aka ce su uku nan gaba ɗayan su menene su? Makaryata. Aka ce fasikai, aka zo aka musu bulala, ko ba za ka karɓar da su ba. Wannan duk na yi bayani ko. Wallazina yarmuna al-musanati, masu jiban katangagu, sun lam yatu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum, ku masu bulala 80 jadda tan tin kuma a baya ku masu bulala 80. Wala taqbalu lahu shahadatan abadan, kuma ba za ku ƙara karɓar shaida su ba har abada. Hukunci nawa? Wa ulaika humul fasiquna, kuma fasikai ne. Uku. Illa alladhina tabu min ba'da zalika, sai wanda suka tuba bayan ka wa aslahu suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara mai jinkai. Innal ladhina yarmuna al-musanati, masu jifan katangagu, al-ghafilati rabkananu, al-mu'minati mu'minin da su ba ruwan su kawai da ana ganin mazinata ne ma wata taɓa yin zina ba. Lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu albarka duniya da lahira. Wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Qala hadathana Abdul Aziz ibn Abdullah qala hadathana Sulaiman an Sawr bin Zaid عن ابي الغيث عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات، kun yasanci guda bakwai masu halaka ba. Qalu ya rasulullah wa ma hunna, suka ce mai Allah menene su? Qala ashirku billah, mutum ya tarayya da Allah, wa sihiru sihiri, wa qatl nafsi allati harama Allah illa billah, da kashe rai da Allah ya haramta a kashe shi da gaskiya. Wannan duk mun karanta a baya, mun karanta kitabul dibbi, kitabul kaza kaza. Wa akalu riba, da cin riba, wa akalu mali yatimi, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm da mutum ya gudu rana haduwar daga, wa qazful musanati mu'minati ghabilati, da mutum yayi wa katangaggen mace jibe ta da zina ba ta taba aikatawa ba. Babu qazfil abidi, babu da ya zo na bai hukuncin wanda ya jefi bawansa. Idan ka jefi wanda duk ya jefi wani yanzu za a mai hukunci, yanzu babu bai. In ka ce da shi mazinaci za a mai cutar kanjamau daga baya ta zo ba a san ta ba, amma yanzu duk wanda ka jefa da ita ka ce yana da kanjamau kuma hujja ta tabbata ka faɗa, ko yana da ita sai an ba hukunci, ko yana da ita yana faɗa cutar kanta. So da kare mai mutunci, amma mutane da girman Allah ko da kare mutuncin daga mutum ya tashi ka zo ka ci mai mutunci, kai gulmarsa, ka yi da shi, ka ɓata shi, ba ka da aiki sai ɓata su. Kai ma kana da laifi, dan me ka je kai sana'a, ka je kai aikin ka tafi, ina ruwanka da wani? Amma dan me zaka zo baka da aiki sai ɓata wani, sai zaki sai gulmar da ya tafi kullum, kai kullum a rayuwarka zance wasu kake. Kai ran da duk aka yi naka ba za ka ji daɗi ba, dan me za ka yi? Baka da aikin yi ne? Bawan Allah, ka je ka harkokin da suka dame ka, dan me za ka zo kai ta yi da mutane? Wa ya sa ka? Ina ruwanka? Kai kai su, kai ma kana da laifi, ka ji da naka, ba ruwanka da wasu. An gane? Wannan shine mutunci, shine daidai. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن فضيل بن غزوان عن ابن ابي النعم عن ابي هريره رضي الله عنه قال سمعت ابا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول. Na ji mai tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi na cewa man qadafa mamlukahu, wanda yayi wa bawansa, bawanka ba fa wannan kaga shi ba bawana ne, to wanda yayi wa bawansa kazafi, wa huwa bari'un mimma qala, kuma bawan ya kuɓuta gaban abin da ya faɗa. Qala julida yawmil qiyamati in lam yakuna kama qala, to ranar kiyama sai an mai bulala idan abin da aka faɗa din ba haka ba ne. Babun hal ya'muru al-imamu rajulan fayadribu al-hadda ghaiban anhu wa qad fa'alahu Umar. Wai wannan hadisin dai shine hadisin da mun karanta shi din ne. Na ga muku Imam Bukhari ya kawo shi guri 34. Wai babin da ya zo na shin alkali ko gwamna ko sarki ko shugaba za su iya umarta wani mutum ya je ya yi hukuncin haddi ga wani a lokacin da shi alƙalin baya gurin ya ba da umarni ya yi? قال حدثنا مسدد قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة An Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Zaid bin Khalid al-Juhani qala, suka ce ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sai da wancan Allah subhanahu tabbata a gare shi ya zo. Fa qala anshuduka Allah, ya ce ina hada kan Allah, ai mai kiba sai kai mai haka ba. Illa qadaita bainana bi kitabillahi, kai mana hukunci da littafin Allah, ma yake da alqur'ani zai ma hukunci a ba Allah. Fa qama kasmuhu, sai abokin husuma sai tashi, wa kana afqahu minhu, ya fi shi hankali, ya fi iya magana, ya fi shi ilimi. Fa qala sadaqa, eh ma yake Allah mutum nan yayi gaskiya, na yadda. In kidi bi kitabillahi, ni ma na yadda. In kidi bainana bi kitabillahi, ni ma na yadda, ai mana hukunci da littafin Allah. Wa azalli ya rasulullahi, amma ma yake Allah kafin haka ina so ni ma abin nawa haka ne. Kawai kai mace ta zo ta faɗa ma mijinta yi mata kaza saboda kuma ka ci kusa sai kawai ka jawo shi a kai wa. Annabi Dauda alaihi salam hukunci ya zo yi, maimakon ya tsaya ya ji ɗayan shi kansa wa zanna daudu annama fatanna wa wasu gaba ko kan haki amma ana ba. A nan gurin mutum ya ji ma kana na da amma abin dama magana. Kai waye kai daga mace ta zo tana kuka ko kuma miji ya zanna ba a jin kaifi ɗaya ai bai amu ƙarfe ɗaya bai amu shi kaɗai sai an haɗa shi ne. In wannan ya faɗa za ka ji magana da zafi kai gaskiya ko shi yasa ba sai ka ce in magana na haka take gaskiya bai wani adalci ba, kaga kenan baka tabbatar ba. Sai lokacin da dalili ya tabbata haka ne sai ka tabbatar da an gane. Amma abubuwa nawa ne da sun faru kawai a social media ko a majalisa kawai ka ce kaza sai ta bayyana kuma dalili kuma ka shiru munafiki. Lokacin ta bayyana kana ta faɗa da sai ka zo ka ce gaskiya wani ka samu yin kuskure ka yi zalunce mu, sannan sai ka je wajen wani mun yi da kai a majalisa, mun yi da kai kaza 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 kaza, mun ce kaza kaza ne kai kaza, dan Allah ka yi kawo ko ai ko za a gaishe ranar kiyama. In dai mutum bai yafe maka ba a nan duniya, wannan aikin jan za a gaishe lokacin da zai zama babban jafa. Sai ya ce faqala nabi sallallahu alaihi wasallam qul, ma'aikin ce to an baka dama faɗi. Faqala inna ibni kana asifan fi ahli hadha, dana ya kasance yana aiki a gidan wannan, fi ahli hadha, a gidan wannan. Fazana bi mar'ati, sai je zina da matarsa. Fa fadaitu minhu bi mi'ati shatin, sai na je na fanshe shi da raƙum da dawakai mene awakai 100 wa kadimin da mai hidima. Wa ni sa'atu rajulan min ahli ilmi, sai na je na tambayi ma abota ilimi. Fa akbaruni anna alabni jadda mi'ati, aka ban labari ɗana za a mai bulala 100 wata ɗari ba amin, za a bakuntar da shekara guda. Wa anna ala mar'ati hadha ar-rajma, mata wannan kuma za a jefe shi. Thumma qala wallazi nafsi bi yadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, na rantsi da wannan raina ke hannunsa zan maku hukunci da littafin Allah. Almi'atun wa khadimun, dabbobi 100 da mai hidima da ka bayar, raddun alayka, za a dawo maka su. Wa alabnika jaldu mi'atin wa tagribu amin, hukuncin ɗanka bulala 100 za a kai shi gidanka so shekara guda. Wa ya unaisu uqdu ala mar'ati hadha Anas, kai samu kuka je wajen wannan mata wannan fasal aka tambaye ta. Fa ini tarafat, in tace eh farjuma ku jibita, fa atarafat farjama, sai ta yi kirari sai aka jibita. Inda ba ta yi kirari ba ba za a jibita ba, za a jibita ba. Haza akir kitabul hududi wa ila kitabil diyat insha Allah. Da haka ita shari'a ta saba da yadda mutum yake tsammani, yadda kake zato ba haka ba ne ba. Inda haka manzo Allah sallallahu alaihi shine mai hukunci, an zo an kaya mai, ai magana ba wasa bace ba. Ko ƙarya aka yi manzo Allah sallallahu alaihi Allah zai sauka mishi da wahayi. Idan ya sauka mishi da wahayi, hukuncin wannan wahayin zai tabbata. Mutum ya yadda an yi zina, yaron ya yadda an yi zina, matar ta yadda an yi zina, dukansu sun yadda. Amma me ya janyo? Abin da ya janyo shine dukkaninsu sun yadda, amma ita ba ta bata gudu. Idan akwai abin da ya kare mutuncin mace da ya kare mutuncin mai laifi ce musulunci, a ga maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai an shakka. Amma kai yanzu kawai labari ba ka ji ai mutum Allah to me ha kaza ai ba ka me yin dan Allah. Wannan fa su sun tabbata, amma ba ke ce je kawai ne ka tambaye ta ka ce mijinki wai yaron ki wai kun yi zina, an kai kara ma wajen manzon Allah sai aka aiko ni wai in tabbata wai kin yi. In da ce wace magana ne ban san ta ba, har ta bar duniya ba wanda zai mata bulala ko da sai dai ta istighfari ta yi dai. In ta ce eh haka ne sai ya mata hukunci. To kai kuma ba wanda ya tabbata, babu shaida, babu wanda ne kawai dan ka ci zarafin mutane. An gane da kyau? To Allah ya kiyaye. Abinda muka faɗa da wani dai Allah ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayen mu, Allah ya gafarta malaman mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka.